Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya. Babi na 22. Shi kuma a ɓangarensa ya kasa samun sukuni tun da ya koma gida. Kyakkyawar fuskar Khadija kawai yake masa yawo a fuska. Fuskar ta ƙi ɓace masa. Bai taɓa ganin kyawun yarinyar ba sai da ta tafi makaranta. Ga shi duk gidan ƙamshin turaren nan nata yake yi. Ji yake yi kamar ya ganta a gabansa. Menene yake faruwa da ni ne? Ya tambayi kansa. Shi dai tun da yake a rayuwarsa bai taɓa soyayya ba, asali ma bai san yacce ake soyayya ba. Iyakarsa kawai ya ga abokansa suna yi. Amma ya rasa wane irin yanayi da yake ji a game da yarinyar. Tun ranar da suka fita zuwa gidan su Samra ya fara jin abin yana masa yawo a jiki. Amma bai yi tunanin wani abu ba. Girman kan nasa kuma ya hana ya yi mata magana. Haka kawai ya ji yana son shiga ɗakinta. Tashi ya kama hanyar ɗakinta. Tun a kwaridon da zai kai mutum ɗakin ya fara jiyo wani irin ƙamshi mai daɗin gaske. A haka ya gama zagaye ɗakin nata yana mai farin ciki, domin kuwa tsaftar ɗakin ta burge shi. Tsintar kansa ya da tura kansa a cikin kayanta yana shaƙar ƙamshin kayan. Ya kuma duba ko zai hango turaren da ta faɗa masa amma bai gani ba. Ya fi minti 30 a ɗakin. Sannan ya fita zuwa ɗakinsa. Daren ranar dai da ƙyar ya samu ya yi barci. Tunanin Khadija da wani baƙon al'amari kawai ya shige masa a jiki. Ɓangaren Khadija kuma ta so tura masa saƙo ta ce sun isa lafiya, amma ba ta manta yadda ya wani share ta kamar bai taɓa ganin ta ba a airport. Ƙanwarsa kawai ya tuna. Washegari Daddyn Farhana ya sa aka share musu gidan da za su zauna. Dama an gama komai, ɗaki biyu ne masu girma da falo mai girman gaske shi ma. Sai toilet, store da kicin. Babban master bedroom da ke gidan Daddyn Farhana ya sa aka yi masu small bed guda uku, kowaccensu za ta ɗau ɗaya kenan, ɗayan ɗakin kuma wardrobe ne a ciki, da kuma inda za su ajiye akwatunansu da sauran tarkacen makaranta. Duk Farhana ce ta yi planning hakan, saboda ta fi son dukkansu su zauna a ɗaki ɗaya. Washegari aka yi sharar gidan suka koma gidan ya yi masu Khadija kyau matuƙa suka saka bedsheet a gadajen. Khadija kuma ta fito da throw pillows guda biyu, biyu masu shape ɗin love, ɗaya mai shape ɗin sweet. Sai ɗaya square side manya ta jefa a gadonta. Ba ta iya bacci idan ba ta runguma filo ba. Minal kuma ta jera teddies ɗinta. Farhana kuma throw pillows ita ma ta jera, ɗakin dai ya yi kyau gaskiya. Saboda bedsheet iri ɗaya suka shimfiɗa. Komi nasu gwanin ban sha'awa. Ko'ina dai ya cika da kaya. Washegari za su fara shiga makaranta. Minal Mass Communication za ta karanta saboda shi take sha'awar yi. Bayan wata ɗaya har yanzu dai babu abin da ya haɗa Khadija da Ayman. Shi yana nan gida ciwon son tana neman kashe sa. Ita kuma tana nan tana fama da wahalar makaranta. Khadija tai ba za ta ce ita ma ba ta jin son Ayman ba. Tana jin sa a zuciyarsa, amma wannan sirrinta ne ita ɗaya. Kuma ta ɗau alƙawarin idan bai fito ya nuna mata yana son ta ba, ba za ta taɓa kai kanta wurinsa ba. Farhana da Minal kuma ba su taɓa lura cewa ba su waya ba, saboda idan Khadija tana waya da mutum a hankali take magana. Ko kusa da ita ka zauna ba lalle ba ne ka ji. Kuma babu ranar da mamanta ba ta kiranta. Idan tana waya da mamar za ka ɗauka da mijinta ne. Shi ya sa duk suke ɗauka ko da Ayman take wayar. Kuma idan Minal suna chatting da Ayman yakan ce mata ta kula masa da matarsa. Wani lokaci kuma ya ce mata da fatan Khadija tana cin abinci. To shi ya sa Minal ɗin ba ta kawo komai a ranta ba. Sumra da Samra suna nan sai faman laulayi suke. Small Mama ta san suna da ciki. Ita ta faɗa wa Momi da ta je gidan gaida su. Momi ta yi farin ciki ranar amma ba ta nuna ba. Sai bayan da Small Mama ta bar gidan ta shiga ta faɗa wa Daddyn. Shi ma ya yi murna. Ayman dai kusan kullum yana gidan saboda a can yake cin dinner. Wani lokaci ma har lunch. Momi ba ta damu ba saboda ta san matarsa tana makaranta. Brother ɗin Khadija Abdulrahman da Abdulmalik sun yi nisa sosai a karatu, saura shekara 2 su gama. Da taimakon Aminatu Alhaji Ismail ya nemo masu Abba admission a nan ABU. Sun natsu sosai yanzu har Amir ya ce burinsa ya ga yana koyar da mutane karatun Islamiyya da duk wani abu da ya shafi addinin Musulunci. Alhaji Ismail da kansa ya kai su suka yi registration. Abba ya samu accounting. Sun samu sun je har Mubi sun dubo Mariya uwarsu. Ta yi kuka ranar haka su ma ta ce su yafe mata, kuma su roƙi Abbansu da Aminatu su yafe mata. Cikin kuka Abba ya ce sun ce sun yafe miki duniya da lahira, kuma su ma suna neman yafiyarki idan sun taɓa yi miki wani abun.
Idan kana wurin dai sai ka yi kuka. Abba ya ɗau alƙawarin nema mata asibitin da za a duba condition ɗinta. Sun yi kwana 3 a Mubi suka ajiye mata kuɗi masu yawa sannan suka ɗau alƙawarin dawowa idan sun samu hutun makaranta, saboda a samu a kai ta asibiti. A kwana a tashi babu wuya ga mai rai ga shi har su Khadija sun fara rubuta exam, karatu kawai suka saka a gaba ba su wasa. Shagwaɓar Minal ya ragu yanzu ganin cewar secondary school da university ba ɗaya ba ne. Wahalar lectures kaɗai ya ishe ta. Dama ko ta fara shagwaɓar Khadija da Farhana biye mata suke. Amma yanzu an samu ta rage wani abin. Karatu sosai take yi babu wasa, ta rage ma yawan wayar da take da abokinta. Ayman zaune a wurin aiki ya yi nisa cikin tunanin Khadija. Wani daɗi yake ji idan ya tuna sun kusa dawowa. Faisal ya fara gane cewa abokin nasa ya fara faɗawa tarkon soyayya, amma dai bai taɓa ce masa komai ba. Ayman yakan ɗan ba su labarin Khadija idan suka fara hirar mata. Ya ce tana da tsafta, kuma ya daɗe bai ga yarinya kamar ta ba, ga ta da haƙuri. Faisal dai dariya yake yi ya ce ai shi ma haka jiddansa take. Yau Ayman ya koma gida da wuri ya tsinta kansa da jin yunwa. Ga shi ba ya son zuwa gidan Momi yau saboda ya gaji sosai a wurin aikin. Ga saman gas da Khadijan take amfani da shi ya shiga kicin ko'ina tsaf, kamar ba a taɓa using ɗin shi ba. Indomie ya fito da shi ya dafa sannan ya ɗauko sardine ya saka a ciki. Babu ƙwai a kicin ɗin saboda duk ya kwashe ya ba su Audu kar ya lalace. Haka ya ci abinsa da sardine ya ɗauko lemu mara suga ya sanya a firij ya sha. Sai da ya ƙoshi sannan ya mayar da plate ɗin kicin. Bai wanke ba haka ya bar tukunyar, plate da cup da spoon da ya yi using. Su Khadija ana nan duk an rame saboda karatu. Ga shi alhamdulillahi saura mata fefa biyu. Minal dai saura mata fefa huɗu kuma ranar Laraba Khadija za su gama, Minal kuma sai Friday. Farhana kam har sun gama amma Khadija ta ce babu inda za ta je sai ta jira su har su gama. Da yake Farhana mutum ce mai kirki da haƙuri, shi ya sa ta zauna zaman jiran su. Ita take musu abinci da sauran aikin gidan, ta ce su yi focusing karatunsu kawai, za ta yi aikin gidan. Yau Khadija suka gama. Momi ta fara kira ta faɗa mata. Momin ma ta yi murna sosai ta ce mata yaushe autana za ta gama ne? Khadija ta ce sai jibi idan Allah ya kai mu. Momi ta amsa da amin sannan ta ce kin faɗa wa Ayman ya yi miki booking flight ne? Wani irin juyawa cikin Khadija ya yaushe rabonta da Ayman ko flashing bai taɓa haɗa su ba tun da suka yi aure. Iyakarta da shi text kuma wannan ma a gida ne. Amma tun da ta dawo makaranta bai neme ta ba, bata neme sa ba. Muryar Momi ta dawo da ita tunanin da take ciki. Hello, Momi ta ƙara faɗa. Khadija ta amsa tana cewa maybe matsalar network ne. Momi ta ce ok, yanzu ina jin ki sosai. Na ce kin faɗa wa Ayman ya yi muku booking flight ne? Khadija ta amsa da a'a Momi, ban faɗa masa ba tukun, dama yanzu nake son kiransa zan faɗa masa. Momi ta amsa to madalla, Allah ya kai mu ya kuma ba ku sa'a. Khadija ta amsa da amin sannan ta kashe wayar. Haka kawai ta ji ta nema farin cikin da take ciki ta rasa. Ya za ta fara kiran Ayman ta ce masa Momi ta ce ya yi musu booking flight? Mutumin da ba su yi waya ba ko sau ɗaya kusan wata 4 ma za a ce. Ko text bai taɓa haɗa su ba, ya za ta fara kiransa ta ce ya yi musu booking? Ta daɗe tana wannan tunanin har ta nemo wa kanta mafita. Minal kawai zan yi wa magana ta kira su, zan ce mata wayana yana da problem, na kasa making calls. Haka ta shirya ma kanta sannan ta koma gida. Tana isa ta iske Farhana a kicin tana masa abinci. Runguma juna suka yi suna farin cikin gama exam sannan Khadija ta ce wa Farhana ta je ta huta za ta ƙarasa girkin. Farhana ta ce sam ba zai yiwu ba, ta je ta huta gajiyar yau, gobe sai ta yi musu girkin. Minal ba ta shigo gidan ba sai wajen ƙarfe 6 kasancewar tana library tana karatu. Ko da ta shigo duk ta gaji. Faɗawa jikin Khadija ta yi tana mitar ita gaskiya ta matsu ta koma gida. Ta gaji da wahalar makarantar. Dariya Farhana da Khadija suka yi suka ce imagine kina level 1 kina complain. Lallai kuwa. Saboda da sauran aiki a gabanki. Sai da suka yi sallah suka ci abinci sannan Khadija ta ce mata, yaushe za mu koma gida kenan? Da sauri Minal ta ce ƙila ranar Friday tunda da safe za ta gama su wuce kawai ranar. Khadija ta ce mata tom shikenan, zan haɗa mana kayanmu gobe, ki kira min ya Ayman please Minal. Ki ce ya yi mana booking flight na Friday, wayana yana bani matsala. Sai mun koma gida zan masa magana ya canza min. Minal kam duk murnar gida ya cika ta, ta ce mata tom zan kira su anjima na faɗa masa. Wani sanyi Khadija ta ji a ranta ta ce oh Allah na gode maka.
Da aka haɗa mu makaranta ɗaya da Minal, in baccin haka ta ya zan iya kiran Ayman? Minal ta fito falo karatu ta ɗauki wayarta ta kira Ayman. Ayman kuma yana can cikin ɗakin Khadija ya kwanta saman gadonta yana tunaninta. Ya ji wayarsa na ringing. Ɗauka ya ce, "'Yar autar Momi, ya kike, ya makaranta?" Ta amsa tana murmushi, a nan ta yi masa bayanin abin da Khadija ta faɗa mata. Ya gane ƙarya Khadija take na lalacewar wayarta, amma ya ji haushi, sai ya tsinci kansa da farin cikin dawowarta. "To shi kenan, ki gaishe min da ita," kawai ya faɗa suka yi sallama. Minal ta shiga ɗaki ta faɗa ma Khadija ya ce a gaishe ta, wai zai yi masu booking ɗin. Murmushi kawai dai ta ce mata to shi kenan. Ranar Friday da safe Minal suka gama exam. Da sauri ta koma gida suka fara shirin tafiya airport, kasancewar jirgin ƙarfe 11:30 ne. Sun so zuwa gidan su Farhana amma hakan bai yiwu ba, shi ya sa Farhana ta kira direban su ya zo ya kai su airport kawai. Babu ɓata lokaci suka yi boarding sannan jirgin su ya tashi. Suna isa Abuja Minal ta kira Ayman ta faɗa masa sun iso. Ayman dama tun 10:30 ya sallami 'yan ofis ɗinsu ya sai kauɗi yake masu wai matarsa za ta dawo yau, shi ƙarfe 10 zai yi closing. Ayman yana zaune yana jiran su yana kallon waɗanda suka sauko sai baza ido yake ko zai hango abar ƙaunarsa Khadija, amma bai ganta ba. Can ya hango Minal sanye da gown ɗin atamfa ta yafa wani ƙaramin gyale a kanta da ƙaramin trolley a hannunta. Khadija kuma na gefenta sanye cikin atamfar ita ma gown amma babban gyale ta yafa a kanta. Ba ta ɗaura ɗankwali ba, sun yi kyau sosai dukkansu. Wani irin kasala Ayman ya ji da ya kalli fuskar Khadija. Gabansa na dukan uku-uku. Da ƙyar ya miƙe ya isa wurinsu, suna ganin sa suka matso kusa da inda yake. Minal sai washe haƙora take, Khadija kuma murmushin nan tana kawai take yi. Dimple ɗinta suka lotsa, nan fa hankalin Ayman ya ƙara tashi. Minal ta fara gaishe sa ya amsa yana mata wasa wai ta rame. Sannan ta gaba tana ƙoƙarin fitar da wayarta da ke faman ringing. Khadija ta ɗaga ido ta kalle sa. A nan suka haɗa ido da shi. Wani irin kallon da ni kaina Hadiza ba zan iya fassara ma'anarsa ba ya yi mata. Tsigar jikinta ya tashi saboda ba a taɓa mata irin wannan kallon ba tun da take a rayuwarta. Da sauri ta ɗauke ido ta gaishe sa. "Ina wuni, ya gida?" kawai ta iya ce masa. Sai da ya yi sakan 30 sannan ya amsa ya ce, "Ya school?" Ta amsa a hankali, "Lafiya lau," kawai ta ce sannan ya sa hannu ya karɓi trolley ɗinta. Anya ba mafarki nake ba ni Khadija? Ta tambayi kanta. Abin dai mamaki yake ba ta har yanzu. Ayman ne kuwa wannan? Ta rasa ba kanta amsa. Sai da suka kai wurin motar Minal ta kashe wayarta da take yi da abokinta. Buɗe gaban motar Khadija ta yi tana mamakin Ayman. Minal kuma ta buɗe baya ta zauna. To masu saurare, bari mu dakata a nan.